Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda a yanzu haka a cikin labaran namu za ku ji cewa rundunar wato sojojin Isra'ila a yanzu haka sun tabbatar da sun yi gagarumin kuskure a wannan lokaci. Da kuma batu akan yadda a yanzu haka ƙasashen duniya na ci gaba da wato martani akan matakin da shugaba Trump ya yanke na wato ƙarin wato haraji a wato kayayyaki na wato wasu ƙasashen, duk da a yanzu haka wato ƙasar China ta maida wato zazzafan martani wanda ta yi alƙawarin za ta mayarwa da Trump. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji irin abubuwan da muke tafe da shi tun daga farko har ƙarshe, wanda mai sauraro sai ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu.
Rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa sojojinta sun yi kuskure a kisan wasu ma'aikatan agaji 15 a Gaza bayan ɓullar wani bidiyo da ke aza shakku kan yadda lamarin ya faru.
At a briefing, an Israeli official admitted that account.
Wakilin BBC ya ce a wani taro wani jami'in Isra'ila ya yadda cewa akwai kuskure a bayanan. Isra'ila dai ta dage cewa shida daga cikin ma'aikatan agajin suna da alaka da Hamas, amma bata fitar da hujjar tabbatar da ikirarin ba. An kai wa ayarin motocin hari ne kusa da Rafa a watan da ya gabata. Isra'ila tun farko ta ce motocin sun bayyana cikin duhu ba tare da kunna fitilansu ba. Sai dai bidiyon da wani ma'aikacin jinya ya naɗa, wanda shi ma aka kashe a harin, da alama ya ci karo da ikirarin da aka yi tun da farko. Wani jami'in Isra'ila ya ce sojoji sun yi tunanin tawagar barazana ce lokacin da ta tsaya kusa da wata mota da mayaƙan Hamas suka taɓa amfani da ita. Dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran manyan biranen Amurka a jiya Asabar, inda suke tir da shugaba Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda aka kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya kakaba wa ƙasashe.
His foreign policy also came in for criticism.
A cewar wakilin BBC, wasu sun soki manufofinsa na ƙasashen waje, wasu sun daga tutar Ukraine, yayin da wasu kuma suka riƙe tutar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Galibin mutanen sun ce matakan da gwamnatin Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arziki illa tare da raunata Amurka. Hamshakin attajirin na a ɓangaren fasaha Elon Musk, wanda yake shugabantar hukumar da aka ɗora wa alhakin rage yawan kashe kuɗaɗen gwamnati a Amurka, ya shaidawa wani taron siyasa a Italiya cewa yana fatan a gaba Turai da Amurka za su daina takaddamar kasuwanci su koma tsarin kasuwanci mara shinge. Yana magana ne yayin da sabbin harajin da shugaba Donald Trump ya kakaba suka soma aiki, lamarin da ya jefa tattalin arziki da kuma siyasar duniya cikin rudani. Shugaban ya buƙaci Amurkawa da su jurewa yanayin da ake ciki bayan faduwar da kasuwar hannayen jarin Amurka ta yi. Shi kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa da Birtaniya za su daidaita matsayarsu a tattaunawa da Amurka game da sabbin harajin domin kare al'ummarsu da kuma harkokin kasuwanci. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce zai ƙwace takardun biza na duk masu riƙe da fasfon Sudan ta Kudu, sannan zai takaita basu duk wata bisa a gaba. Ya ce an ɗauki matakan ne saboda gwamnatin riƙon ƙwarya ta Sudan ta Kudu ta gaza karɓar 'yan ƙasarta da aka mayar da su gida.
The administration has warned that countries that don't take back their
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin ta bayyana cewa ƙasashen da suka ƙi karɓar jama'ar su za su fuskanci hukunci, ciki har da janye takardun biza da kuma ƙaƙaba haraji. Sudan ta Kudu na fuskantar matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa da barazanar sake komawar ƙasar cikin yaƙin basasa.
Bayan da shugaba Salva Kiir ya yi wa tsohon abokin hamayyarsa kuma mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ɗaurin talala. Shugaban Iran ya ce a shirye yake ya tattauna da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya yi barazanar kai wa ƙasar hari idan ta gaza kulla yarjejeniya kan shirinta na nukiliya. Sai dai babu tabbas kan ko Tehran za ta yi tattaunawar gaba da gaba da Mr. Trump ke son a yi. A baya ta ki amincewa da haka saboda matsin lamba da kuma barazana daga Amurka. Kafafen watsa labarai na ƙasar sun rawaito cewa babban kwamandan rundunar juyin juya hali ta Iran ya ce ƙasar a shirye take a yaƙi, amma ba za ta takalo shi ba. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta amince da cewar sojojinta sun yi kuskure wajen kisan ma'aikatan agaji 15 a kudancin Gaza a ranar 23 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Jerin gwanon motocin ɗaukar mara lafiya mallakin ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross a Palestino da ta Majalisar Ɗinkin Duniya da wata motar kashe gobara ta hukumar kare farar hula ta Civil Defense sojojin Isra'ila suka buɗe wa wuta a kusa da Rafa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da fari dai Isra'ila ta yi da'awar cewar ta buɗe wa motocin wuta ne saboda yadda jerin gwanon motocin ke tafiya cikin duhun dare ba tare da sun kunna fitilun motarsu ba. Haka kuma ba a shirya tafiyar ma'aikatan jin kan tare da amincewar sojojinta a baya ba. Bidiyon da aka naɗa da wayar hannu ta ɗaya daga cikin ma'aikatan gaggawan da aka halaka a motar ya ɗauka ya nuna yadda motocinsu suka kunna fitilu a lokacin da suka karɓi kiran kawo agajin gaggawa ga wasu da suka samu rauni. Dakarun Isra'ila sun dai nace cewar mutum shida daga cikin ma'aikatan bayar da agajin na da alaƙa da ƙungiyar Hamas, amma sai dai sun gaza bayar da hujjar da za ta tabbatar da da'awar tasu. Sai dai ta amince da cewar ba sa ɗauke da makamai a lokacin da sojojinsu suka buɗe musu wuta. Bidiyon da aka naɗa da wayar hannun, wanda jaridar New York Times ta wallafa, ya nuna yadda motocin suka tsaya a kan hanya a lokacin da babu zato babu tsammani, ba tare da wani gargaɗi ba, aka fara yi musu lugudan wuta gabanin wayewar gari. Bidiyon da ya kai kusan minti 5 an ji ɗaya daga cikin masu aikin gaggawar na addu'arsa ta ƙarshe kafin a fara jin muryoyin sojojin Isra'ila a lokacin da suke tunkarar motar da yake ciki. Wani jami'in dakarun na IDF ya shaida wa 'yan jarida a yammacin ranar Asabar cewar gabanin lamarin ya faru sojojinsu sun fara yin harbi kan wata mota da ke ɗauke da 'yan ƙungiyar Hamas uku.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To a Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kammala shirye-shiryen fara damƙa kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi 774 na ƙasa, ita ma hukumar yaƙi da rashawa da kuma ayyuka masu alaƙa da zamba ta Najeriya don fara sa ido kan yadda ake sarrafa kuɗaɗen na ƙananan hukumomi a duk faɗin ƙasar. An rawaito hukumar tana cewa za ta bi wannan mataki ne domin zakulowa da kuma magance yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin wato ta hanyar da bata dace ba. Akan haka ne abokin aiki Abdullahi Bello Diginza ya nemi jin ta bakin Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda kuma shine wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
To mun yi marhaba da wannan yunkuri na hukumar ICPC don tabbatar da kawo tsarki da gyara da gaskiya da adalci wajen hada-hadar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya. Kamar yadda aka sani a baya, da dama kuɗaɗen ƙananan hukumomi an yi badakala da su, an yi abin da ba daidai ba, aikace-aikacen da ya dace a ce an yi don a inganta rayuwar mutane a karkara ta wajen lafiya da wajen ilimi da wajen aikin gona da tabbatar da zaman lafiya. Sace-sace kuɗin nan da aka ringa yi a waɗannan ƙananan hukumomi ya hana a kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan ɓangare, kuma ya hana jama'a a inganta su kuma a gina su yadda ya dace a ce an yi. Saboda haka wannan yunkuri na hukumar ICPC don ta tabbatar da kan cewa za ta sa ido ga duk wata ƙaramar hukuma a ƙasa da ta yi awon gizo ko kuma ta yi barna ko kuma ta sace kuɗaɗen da aka bayar don a yi wa mutane aiki, wannan abu ne mai kyau.
Daga ɓangaren ku, waɗanne fa'idoji kuke gani za a samu daga wannan yunkuri?
Na ɗaya dai za a samu a ringa yi wa jama'a aikace-aikace da kuɗaɗen da ake barewa. Sa'an nan na biyu, za a kawo tsarin gaskiya da adalci. Na uku, mutane za su razana kan cewa in har sun sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ko shugaban hukumar local government ne ko wasu jami'an hukumar ƙananan hukumomi ne, sun san cewa in sun yi ba za a ƙyale su ba.
Kuma za a fallasa su, kuma za a kwato duk abin da suka karɓa. Saboda haka wannan zai sa a ringa yi wa mutane aiki ba tare da an cinye kuɗaɗen ba, ko kuma an yi zamba cikin aminci, ko kuma an yi aikin da ba shi ne ya dace a ce an yi ba. Abu na huɗu shine zai tabbatar da ƙwarewar jama'a da suke aikace-aikace a ƙananan hukumomi, saboda yanzu kusan ba abin da ake yi, kawai ana jiran lokacin da za a karɓi albashi ne kawai, amma aikace-aikacen da ya dace a ce ana yi ba a yi.
Kuma kana ganin za a iya cimma waɗannan manufofi?
Ni ina ga cewa in dai har hukumar ICPC za ta yi, kuma za ta haɗa ƙarfi da ƙarfi da sauran hukumomi da kuma musamman ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma idan har aka horanta waɗanda suka yi ba daidai ba, mutane suka ga cewa da gaske ake, to ina ga cewa za a yi nasara. Amma idan har aka yi 'yar gida, wato musamman a ƙananan hukumomin da jam'iyyar gwamnati mai ci take, idan sun yi badakalan nan an ƙyale su sun sha labari, to ina ga cewa nan ne kawai za a samu mushkila. Amma idan aka yi ba sani ba sabo, kuma aka yi dan a ƙoƙari a kawo inganta rayuwar jama'a, ina ga cewa za a yi nasara.
Akwai wani shiri da kuke yi don sa ido kan yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi?
Za mu ci gaba da aiki da su don mu tabbatar da cewa mun ba su sahihan labarai, mun ba su goyon baya, mun ba su duk wani taimakon da yake ya dace a ba su don a tabbatar da kan cewa an rage sace-sace da ɓarne-ɓarnen kuɗaɗe a ƙananan hukumomi a Najeriya. Mu za mu ba da shawarwari kuma za mu taimaki duk wata ƙaramar hukuma da take so don ta tabbatar da kan cewa ta yi abin da yake ya dace da abin da al'umma suke buƙata. Rashin aikin yi da ake fama da shi an rage shi.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. To a Najeriya, wasu kamfanonin harkar sufurin haji da umara na Najeriya sun bayyana janyewarsu daga hada-hadar aikin hajin bana, saboda yadda suka ce hukumar alhazan Najeriya tana gudanar da wasu ayyuka da kamfanonin ya kamata su riƙa aiwatarwa. Malam Haruna Ismail shine shugaban ɗaya daga cikin kamfanonin uku. Ya ce sun ƙwace tsawon shekara 3 suna neman a yi gyara, amma ba a yi komai ba. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A cikinmu akwai wanda muka zaɓi mu ajiye wannan aiki na bana don nuna rashin amincewarmu ko kuma rashin jin daɗinmu da karan tsaye da kuma wato wuce gona da iri da ita hukumar alhazai take yi, wanda muna ganin cewa yana cutar da alhazai da kuma wato wanda suke ɓangaren wannan harka na kasuwanci.
Kamar yaya?
Aikin hajji gaskiya a duniya gabaki ɗaya aiki ne na 'yan kasuwa. To wannan gaskiya sai saba a Najeriya, ta yadda ita hukumar alhazai an kafa ta ne domin ta taimaka ta ga cewa an sauƙaƙa wa Alhaji, musamman wanda ba su da wayewa, don ganin cewa sun samu sauƙi a wajen wato abin da ya shafi zuwa sauke nauyi ko kuma wannan aiki na ibada. To su hukumar alhazai a ƙa'ida kamata su taimaka kamfaninnika da hukumar alhazai na ƙasa don ganin cewa duk abin da ya shafi harkar gwamnati na diplomasiya da makamantansu su tabbatar cewa an yi su ba tare da wahala ba. Amma duk abin da ya shafi harkar ba da wani abu da za a ci na buƙata na Alhaji, to kamata a ce 'yan kasuwa da hukumar alhazai na jiha su ne suke gudanarwa ga su alhazansu. Gaskiya sauran ƙasashe haka ake yi. To amma sai muka wayi gari bayan su hukuma ce ta gwamnati kuma sun wuce iyakacin huruminsu, hatta aikin da ya kamata a ce mu ne muke wa alhazanmu sun shiga cikinsa, sun ma zama 'yan kasuwa. Misali yanzu bayar da harkokin da ake a mashair, wanda ya shafi tun daga ba da mota ga Alhaji, abin da ya shafi ba da masauki ga Alhaji, ga abin da ya shafi wato abincin da zai ci, ga abin da ya shafi wato shema da zai zauna da Arfa, hukumar alhazai ta ƙasar da fasinja ko ɗaya. Fasinjan nan mu muka san buƙatunsu. Ya kamata a ce mu aka bai wa dama ko ake bai wa dama mu samar musu da irin waɗannan buƙatun kuma mu tabbatar.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau, wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin labaranmu na gaba domin ka ji abin da shi ma za mu yi ma tanadi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.